Wannan nau'in asiri yana matuƙar bamu wahala idan za mu lalata shi. Duk wani asiri da aka haɗa shi, ka ji an ce a je a haɗa abu kaza da daddare, ko kuma a ɗebo ganye kaza a kwance, ko a sa mace ta ɗebo, ko makaho ne zai ɗebo abin, ko kuturu, ko kuma a ce ba a yin abin sai sanda aka ga kare na haushi, ko jaki yana kuka, ko kuma lokacin da dabbobi suke wato barbara, ko kuma a ce ba za a ɗebi abin ba sai lokacin da wata gari ya duhu, wata ya ɗauke, ko a ce tsakiyar rana, ko daidai hudowar alfijir. An gane? Duk wani nau'in asiri da aka haɗa shi a irin waɗannan lokutan, to yana ba da matuƙar wahala kafin a lalata shi. Saboda asiri ne na gaske, yana da alaƙa da aljanu da rauhanai da sauransu. Saboda haka in ka ga an yi asiri da irin waɗannan abubuwan, to asirin na gaskiya ne. Ba irin asirin 'yan ƙarya ɗin nan ba ne ba mutum ya je ya ce ya yi asiri, ƙarya yake, bai iya ba, bai ma san ya yake ba. Amma waɗannan na gaskiya ne, a tsoraci masu yin su. Kuma in Allah ya yarda za mu faɗa muku hanyoyin da za ku bi domin ku warware sihiri da tsafe-tsafe da aka yi muku na raba ka da wajen aiki, na korarki daga gidan mijinki, a'a hana sa maka baƙin jini. Duka waɗannan insha Allahu in kuna bibiye da mu a hankali za mu yi muku bayanin yadda za ku yi ku magance kanku daga waɗannan matsaloli. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Don turo da saƙonni 08144613030 ko 08022999691.